Yau ne dai muka tashi da wani abun mamaki a jihar Kaduna, a garin Zaria. Wata mata ce dai ta haifi ɗa mai kama da akuya, ko mu ce doki. Domin sanin ci gaban wannan labari, ka danna mana subscribe da alamar ƙaraurawa a gidan tibin mu Arewa Kannywood TV, wanda aka ƙirƙira domin ku. Ita dai wannan mata, yayin zantawan mu da ita, ta ce muna tabbas lokacin da take ɗauke da wannan ciki, ta ce tabbas tana jin yana mata yawo. Ɗan jaridan mu ya mata tambaya kamar haka: ko da tana zuwa awo asibiti? Ta ce eh, tana zuwa awo asibiti. Sai dai yayin tambayan da muka mata na ƙarshe cewan me ake gaya mata, ko an gaya mata cewan wannan halitta ne take ɗauke da shi, ta ce a'a, abin da datta suke ce mata, suna dai ce mata ruwa ne kawai a cikin nata. To ka dai ji ɗan uwa, domin sanin me ya biyo baya, ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa a gidan TV mu mai suna Arewa Kannywood TV. Mai sauraro, yayin zantawan mu da mai gidan wannan mata, ya tabbatar mana da sahihin wannan labari. Domin sanin abubuwan da suka biyo baya ko kallon bidiyon wannan, ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa. Kuma za ku iya tuntuɓar wannan bidiyo a ɗayan channel ɗinmu mai suna Mamaki TV. To za mu iya cewa dai duniyar ta riga ta zo gangara. Iya wannan ya ishe ka ishara, kai da gani ba sai an gaya ma ba, ka san ƙarshen zamani ne. Allah dai ya sa mu gama da duniyar nan lafiya, budurwa wawa kenan. Saboda haka ya kamata ka yi tunani da kanka, ita dai rayuwar nan ba komai bace. Ita dai wannan uwar mutum akuya, sai dai mu ce Allah ya ba ta lafiya, ya ƙara kiyaye gaba, amin. Za ku iya kasancewa da gidan channel ɗinmu Arewa Kannywood TV domin kawo maku sahihan labarai. Muna godiya, kar ku manta da danna mana subscribe da alamar ƙaraurawa. Mun gode.